Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da saduwa da ku a wannan hira ta musamman tare da ɗaya daga cikin manyan dattawan Najeriya kuma babban jigo a siyasar demokuraɗiyyar Najeriya. Ina iya cewa warin shi a cikin siyasar Najeriya a yanzu ba su da yawa, musamman waɗanda ke siyasa. Kusan shi ne kaɗai ni dai zan iya tunawa wanda ke har yanzu gwagwarmaya a cikin harkar siyasa da demokradiyya. Doguwar tafiya ce, yau kun gani da hula. Baƙon namu yayana ne, abokina ne, masoyina ne, kuma mun yi doguwar tafiya tare. A shekarar 1980 yana ɗan majalisar tarayya na hira da shi. To alhamdulillahi, kuma Allah ya kawo mu wani lokaci da muka sake saduwa a wannan hira ta musamman. Ya yi gwamna sau biyu a jihar Jigawa. Ya yi ministan harkokin ƙasashen waje na tarayyar Najeriya. Kafin lokacin ya yi siyasa tun lokacin NEPU har ta zo PRP, har ta zo lokacin da aka kafa jam'iyyar PDP. A taƙaice ma su ne tubalin kafa jam'iyyar PDP su 35. Kan ce na cika ku da surutu. Bakon namu shine Alhaji Sule Lamido. Your Excellency, barka da wannan lokaci.
To jama'a, assalamu alaikum. Ana so kamar yadda abokin ya faɗa, Mr. Ambassador, ina ce mun jima tare, mun jima tun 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 tuni. Yanzu ga ya gemu, ya yi farfara abin ba ma, saboda haka zamani ya zo mana, saboda haka amma dai shine amini ne, masoyi, kuma kisan mai ra'ayin nawa tun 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 tuni. Kuma alhamdulillah yanzu an zo, in ka ce na tsufa ai kama ka tsufa, in ka ce na kai mutum da ka kai na kai ma kai saboda haka farko na murna cewa akalla bayan shekara wajen 30 yau ga mun sadu ka bata ina kai mun sani ba, sai kawai gashi Allah haɗa mu. Saboda haka ni ma ina Allah godiya cewa abokina, aminina, mai ra'ayin namu na PRP, PRP ma yan gaba dai gaba dai, yau mun sake saduwa. Assalamu alaikum, na gode maka.
To na gode ƙwarai da gaske. Abubuwa na ta faru a ƙasa. Amma tun da aka fara wannan tafiya ta demokuraɗiyya, yanzu waɗansu da aka fara daga 1999 zuwa yau, yaran waɗansu iyaye ne, sun yi aure, su ma suna da 'ya'ya. Tarihi yana da muhimmanci. A lokacin da aka yi jamhuriya ta farko, kuna NEPU, kuma kana ɗaya daga cikin yanzu waɗanda za a iya cewa waɗanda ke da rai, waɗanda suka san kuma suka alaƙa kuma suka gwagwarmaya tare da Malam Aminu Kano. Yaushe ka haɗu da Malam Aminu Kano?
Shin me siyasa irin ra'ayinmu? Me siyasa irin ta Malam Kano? Shi ne a ɓangaren mutu ɓangaren arewa bai NEPU ba. Ɗauki aka NEPU sannan na makaranta. Amma dai na san da ne na yi zaɓe na malamin zaɓe da aka yi ake da cewa mene president officer na zaɓen da aka yi 1959, lokacin na ɗan makaranta na yi wannan abun da malamin zaɓe. To saboda haka, amma a PRP ita na fara. Amma dai magana shine ni abin da ke siyasa shine na yi kazan nazari cewa me siyasa irin ta NEPU, me siyasa irin ta mutanen NPC, yadda na fahimce ta. Yana ga cewa siyasar NEPU ta ɗora ne kan ilimi, ilimi ya kafa ta, ilimi na addinin musulunci, cewa zuwan Turawa Najeriya da suka zo arewa, suka cewa arewa Akwai tsarin shugabanci na sarakuna da shari'a da doka da oda irin tsarin musulunci. A wancan lokacin nan kuma ana kiran sarakunan mu sarakunan musulunci, sarakunan yanka. Fassara shine sarkin yanka shine sarkin da yake yana hukunci da Qur'ani da hadisi. Idan ka yi laifin kisa, a kashe ka. Ba magana wani abu daban, shine kawai ana yi ne Allah ya ce, Annabi ya ce, Allah ya hana, Annabi ya hana. To wannan shine ake mulki na sarakunan yanka akan addinin musulunci. To abin da ya faru shine yake zamanin a wancan lokacin suka ganin cewa tura sun zo, wato ka mulki mai mulki, ma'ana shine suka ce ba su abin samun arewa ba su kare shi ba, za su zo shi ne tunda akwai sarakuna, sarakuna suna mulkin mutane, to bari su mulki sarakuna, so sarakuna su mulka musu talakawa. So bature na mulkin sarakuna, sarakuna suna mulkin talakawa. To wannan abin sai kawo kamar yanayi wanda yake da samun dama, tunda akwai kamar bature a sama dodo ne, shi shine babba fara fata kaza kaza, ana zo sa sai su fara amfani da mukamin su a wajen kan biyan buƙata wasu abubuwan da yake wanda ke ana ganin an ba rabin tafarkin addinin musulunci na ka'idar tsari akan adalci akan shugabanci. To na ma'anar wannan abin wancan lokacin nan shi yasa malamai a cikin birnin Kano da Zaria da can wajen Sokoto da ko ina arewa, malamai wanda ke sun san sun yi karatun addinin musulunci, sun san me shugabanci, ya halarci shugabanci. Sannan malamai a ƙauyuka wajen jalali wajen tuskadi sun san cewa ga yadda ake shugabanci, cewa a yi shugabanci akan adalci, shugabanci akan amanar mutane, a kare su, kare mutuncinsu, a kare hakkinsu. So ga cewa to wannan abin da ake a da a musulunci, to sarakuna sun fara bauɗewa, sun fara koma kusan tsarin kamar na samun biyan buƙata, na ɗan kamar wato babu sanin hakkin mutane, na ɗan zalunci kaza kaza. To wannan abin cewa a sarakuna, ku dawo kan daidai, kan mulkin musulunci, tsarin musulunci, saɓanin yadda kuke yanzu. To wannan abu shine NEPU. Wannan abu shine NEPU. Cewa kai daidai shine NEPU. Ka bar zalunci, kai adalci, ka saki mutane, ka sa zumunci, ka kare bayanka, ka kare bayan Allah, cewa kana mulkin bayan Allah ne da Allah ya baka, ka kai musu adalci, ba ruwanka da addinin su kaza kaza, shine kai adalci akan shugabanci yadda Allah ke. To wannan abin shine NEPU. A yi daidai shi NEPU. Saboda haka masu wannan magana aka ce a ai ba su da kunya, suna ƙalubale ga shugabanni, sun raina mutane kaza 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 kaza. To shi ake cewa ɗan bai da kunya, ɗan kaza kaza. Amma wannan shine ɗan da fara tsoron Allah, ya san yana da ilimi, ya san haƙƙi, cewa a'a, ka yi abin da Allah ya ce ka yi akan daidai, ba rashin kunya ba ce, ba ne ba ne, Allah ne faɗa. To wannan abin shi kan rigima cewa NEPU, yan NEPU ba su da kunya, irin kaza kaza. To shi ne ainihin harsashin siyasar NEPU. A yi daidai, in kana shugabanci ka yi adalci, an baka shugabancin mutane ka kare hakkinsu, ka kare mutuncinsu, ka inganta rayuwarsu, duk abin da ke nan kamar na hakki na shugabanci ka yi shi. Idan baka yi ba, to shine za a rigima da NEPU.
To nan ne aka samu sawaba.
Yawwa, an samu NEPU sawaba.
Na aka samu NEPU sawaba.
Yawwa, kaji. To saboda haka wannan shine kusan harsashi na kafa ainihin siyasar NEPU. Kuma ni wannan shine ainihin harsashi na siyasa ta, cewa na yadda cewa wannan ra'ayi na aidai din shine ake ban sha'awa. Kuma dama wajen aidai din, wajen cewa ai gaskiya din, tun da ke manya ne su suke shugabancin, kuma cewa yalla bai kai daidai, kai kaza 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 kaza, to dole za ka kamar cewa baka da kunya, kuma za ka sha wuya. Saboda haka za a ce baka da kunya, za a wulaƙanta ka, za a doke ka, ba za a ma komai da komai cin mutunci. Which means ana neman juriya da dauriya wajen tsaya kan gaskiya. Abin da ya faru kenan.
To bari mu dawo kurkusa lokacin da aka fara jamhuriya ta biyu, ka tsaya ɗan takara kuma kai nasara a tutar PRP. Muna tare da kai a Lagos.
Ƙwarai.
Ya ake neman takara a lokacin a jam'iyya?
Jam'iyyun da aka yi su mu namu masu tarihin siyasa, masu asalin siyasa, mu ina mun lokacin mun yi abin nan, ko dai mun fara NUC ne, ko na manta wannan na manta lokacin nan, ko PSP muka yi, ko mai ko PSP muka yi, mai tsintsiya. Mai tsintsiya muka yi. Sannan su Adamu Ciroma suka yi wata daban, shi ne duk aka soke su, aka soke namu. Wato shi ne duk inda ke akwai tsofin 'yan siyasa, su Adamu Ciroma, su Abubakar Rimi, su Lar, su haka da aka soke mu. Sai aka ce an wa Gambo, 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 Gambo dan mutanen Maiduguri, Shugaban GDM.
Gambo Lawal.
Gambo Lawal an masa rijista. Gambo Lawal ina sakataren SDP, ya zama chairman na ƙaramar hukuma a Maiduguri. A waye gari a ce su Adamu Ciroma, su Rimi, su mu na duka a ce mun soke mu, a ce ma Gambo Lawal shi shugaban jam'iyya, mu je mu bi shi. Shi na jam'iyya. Mu nan da su Rimin, su Jerry Gana ɗin, su Ayun, su Solomon ɗin, su duka muna kaji ko? Mun je mun tamu su Bola mun je mu kaji ko? Amma an ce ba mu cika ƙa'ida ba. An soke mu, amma an ba Gambo Lawal. Mu ba mu an soke namu. A can kuma su Adamu Ciroma su an soke tasu. An je an ba su na Bali abin an ba wani UNCP. Kaji ko? Sannan kuma nan an yi wata DPN wanda suna ƙarshen wadanar su. Kaji ko? UNCP ƙarshen su Lai Hamma. Duk na gwamnati fa. Kaji ko? Shi ne ake magana su ne jam'iyyu. Amma duk wanda ke mai tarihin siyasa an hana shi. Which means saɓanin Babangida, shi Abacha bai ce ya yi decree ba. Babangida decree ce banda su wane, wane, banda kaza, kaza, kaza. Aka zo ma kuma ya soke jam'iyyar na kansa. Shi Abacha a je a siyasar, a je a nemi rajista. Da muka nema ya ce ya so, ya ce ban qualify ba. Ba mu da ba? Ka ce a risa mun kana mun ce ga kaza kaza. Ka ce a'a ba mu qualify ba, amma GDM ta Gambo Lawal ta yi qualifying. Ka gani ko? Ka gani ko? In ma mu je mu bi su. Nan DPM da babu ita, ba san da wani kunna ta wada nasu ta yi qualifying, amma mu ba mu qualifying ba. So nan kusa da yamma suna abu na saboda haka abin ne shine irin abin na kamar reni ne. Amma shine dama can shine duk mai alamar kwarjini da suna siyasa ana sa abin ne shi. Dan ke zama problem ko ya zama kamar barazana ga ainihin burin Abacha. To dai haka ya soke mu. To muka ce to wato ba. Ba sa uba bindiga ba, sam ba za mu yadda ba. Za mu rigima da shi. Muka je da ni, well, bari sai da Solomon Lar, da Adamu Ciroma, da Rimi, da Jerry Gana, da Iyorchia Ayu, da ni mu shida. Muka kira meeting, muka ce to, mun yi jam'iyyar mu hana mu, saboda haka Abacha so ke miƙe. To ba za mu yadda ba, za mu rigima da shi ba, za mu yadda ba. Sai muka je Lagos, muka samu Alex Ekwueme a number 9 Raymond Njoku Street, a nan a Ikoyi. Muka yi meeting a gidan a wannan shi wannan abokin Alex Ekwueme. Da Alex Ekwueme, da Bola Ige, da shi wannan Sanata Ella.
Sanata Ella.
Ella ne ko?
Ella.
Eh, kaji ko da shi. Ella ne ko? Da shi, da Adamu Ciroma, da Iyorchia Ayu, da Rimi, da Solomon Lar, da Jerry Gana da ni mu tara muka yi meeting. Akan cewa mun yi jam'iyyar mu Abacha hana mu. Ga dukkan alamu so yake ya karya rufe siyasa, ya kawo nasa isa farko lokacin ana cewa whom the cat
Whom the cap fits.
Irin kula ka tafi naka. Saboda haka ba za mu yi transition, ba za mu kalubalance shi a wannan transition, za mu rigima da shi. To ya za mu yi? Sai Bola, sai Alex Ekwueme ce to. Yace shi gaskiya magana shine ya yadda. Ba za mu yadda a zo a ce an binne ba kaza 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 don ma a yi saving democracy da Najeriya. Amma magana shine shi ya yi Nigerian vice president. So yana karin image na ƙasa a jikinsa. Bai kawai da gaji akan matsayin kamar akan a ce wani activist ba. Activist ne ko menene?
Activist.
Eh, ka gani ko?
Gaskiya ne.
Ba dai bane. A ce na abu kamar irin wani irin abin nan kamar activist haka. Ina ganin cewa akwai wannan symbol na Najeriya a jikinsa. Zai demission of din ba dai bane. Amma a samu na musamman wanda ke legal, wanda yake da legal framework, wanda za a yi magana kai yadda. Bola Ige ce, shi Bola Ige ce kaga, kai Adamu Ciroma, na san ka abokina ne kai. Kai Rimi haka duka na san kaza kaza. Yace suna ne kawai yaro sai mu. Shi ne ba san, yana yaro bai san sani ba. Amma duk kuna san ku. Amma kai shine mai da kuma dukkanin ku. Wannan kun zo ku damfare mu, ku amfani da mu don mu goyi bayan ku dan ɗan uwanku Abacha ya miƙe. Wallahi ba. Saboda haka ba za mu yi ba. Mu zo ku sanar kallon mu. Ku zo ku tsaro abu ne, kuna yan arewa. Ku zo ku zai kuna shi nan mu zo ku zo kuna burin burin mu bi ku. Shi kenan dan ku yi miƙe, ba za mu yi ba. Ita idan kuna so mu yi, ku je can arewa ku taru ya ku ya ku, mu ga cewa ku rima, mu ga cewa kuma to za ku yaƙe shi. Ni zai magana ce a ranka ɗaya. A yi sun yana da hujja. Duk yana da hujja. Mu je arewa mu je mu yi.
Muka zo arewa, muka zo da muka dawo, muka je gida da ciro, muka meeting, aka taru a nan wurin mutum 17. An kira wasu suka yi tsoron Abacha, kan Abacha wasu kamar wani zaki ne, ana tsoron su kamar me. So da ka ko ake zo yi, sai ce shi ba zai ba, yana tsoro. Amma su muka yi su ɗan giwa, muka kira su Bugaje, su lokai da haka duk zo mu 17, muka yi memorandum shafi wajen 12, shafi wajen 9 ta magana masu zafi kan Abacha, sai ba za mu yadda ba, kaza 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 kaza, dole kaza kaza. Muka duk muka samu sai za mu kalubalance shi akan maganar siyasa na shine baya so ya kawo tsarin demokradiyya, yana so ya kare kaza kaza kaza. Muka abun nan muka da aka yi masa, muka gama mission wajen san 9:30 na dare, duk samu da gama shi gan sake cewa zai kai Abacha, ka san zaki ne, wani je gidan zaki ne ka wa za a yi kaza kaza. To shine sauran wallahi ce to kun ga cin kwanan ne tsoho, ku ba nan kai masa, in ya kashe ne ko ku ci gaba. Aka bai takarda ita hod dare, ni da Rimi muka bar Kaduna gida, muka bar Kaduna gida ciro da dare ƙarshe wajen 10 muka tafi Abuja. Muna zuwa na gidan Rimi, ashe da ma all along mutane SSS suna tare namu, duk abin da ke da suna bin mu. Muna bin gida da ciro ma da suna kallon mu. Ma gama ka zo na gida, muna zuwa gidan Rimi daren nan aka fike na aka fike na da Rimi mu biyar, sai muka je aka mai Yellow House duka SSS. A can ba a ce kala ba, ba a ce ta tafi ba, ba ce ta ƙone ba. Da safe sai aka ce in zo, aka sana mota ti ma tafiya kawai na gana Maiduguri. Shi ko Rimi sai mota ɗi sai gaji a Ilorin. A kai ne aka sai wajen SSS aka ajiye na can mota ana aka riƙe ne. Ana cin shi ma Rimi yana Ilorin. To fito ba sai ma Abacha mutu. Shi a wurinsa really mu 'yan Kano ne, 'yan uwansa, amma ya san cewa kusan duk abin da ni ne mai rigima ne mai kawo ne nake magana ka tana yace dole abu ke nake kula shi, saboda kaza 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 kaza, saboda haka aka kama mu. To sa'ad da aka shine da aka kama mu, to gaba kiɗa sai abin ƙara rikicewa. Aka ko aka ji zace muna kulle, aka ji zace fo muna kulle. Daga nan shine da Adamu Ciro da su nan su Alawi Kwai mai su Solomon La su Jerry Gana su Ayo suka je har gidan a Kano suna zagin mu da Rimi, saboda mu da muke soga su in solidarity duk inda muka je sannan, amma muna kulle, amma ba su mana ba. To bayan muna kulle aka yi sake fo ana nan kuma Allah ka bar Abacha. To muna kulle shi nan bayan mutum aka ce mu fito, aka fita mu. To bayan mu fito shi ne fine, shi Abdulsalam shi muke da shi muke transition muke so shine ba za a isa saboda duk abin da Abacha ne sa mu shi da abin da ake a soke a koma sabon shiri. Shi ne aka zo zaɓen gaba ki ɗaya ake sabon shiri.
To.
Shi ne aka shi ne wannan G7, G7, G9 ɗin da G17 da G34 shi ne duk na PDP ai.
To shi ne haifar da PDP.
Shi haifar da PDP.
To bari in sake dawowa da mu baya kaɗan. Wajen 1983, lokacin da ka zo Kaduna, kun zo kamfen na NPP.
NPP ko NPP, eh.
NPP.
Yes.
Na Progressive Governors. To lokacin ni kuma ina yawo tare da Dr. Nnamdi Azikiwe, ina covering ɗin Kamfen ɗinsa.
Campaign na. Yes.
Sai na tuna yanzu ina duba waɗansu tsofaffin videos ina. Sai na ga alamar wannan Progressive People's Party ɗin nan naku shine alamar lema.
PPP, eh.
Alamar lema.
Eh, ƙwarai.
To wannan lema ce kuka ɗauko saboda kun fi yawa daga can na Progressives kuka kawo PDP?
To gaskiya magana shine da aka zo muka PDP ko na yi taro za ka jam'iyyar PD, za ka jam'iyya ba suna ba. A nan gidan Jerry Gana. Mutanen Yarba sun zo, su Bola Ige sun zo. To a wannan wurin suka ce su in dai za a yi siyasa da Tony Anenih ba su yi ta ba. Ka gani ko? A gidan Jerry Gana. Su kaza kaza ce, na ce tsarin mulkin Najeriya ba kwa tsanci siyasa. Ka zo ce ban da wani akan me wannan ba ta yi ba. Sai suka ce su dai kaza ba su ba, saboda suka ce suka fita daga suka ce ba su yi ba.
To amma dai shine mun je Muson House na Lagos, Muson House ne ko?
Muson.
Muson House.
Muson House, eh.
An yi kwamitoci na sunan jam'iyya da tsarin mulkinta da alam kaza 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 kaza.
Bola Ige shi ya rubuta constitution
Eh, to ai kuma ne da Bola Ige, kuma da ai da Bola Ige ai. Akwai tsarin shi kansa logon jam'iyyar nan, green white green. Ai da shi muka yi abun nan. Amma da suka zo kace saboda tona sun fita, shine suka je suka ƙara tauraro a ciki.
Na AD kenan.
Eh, na AD, na AD. Ko mai zama kamar wato, let's say rectangular.
Eh, rectangular ba?
Eh, sai zama parallelogram ka, eh, muka zama rectangular.
parallelogram,
Ka gani ko? Sai zama parallelogram ka, saboda haka aka sa wannan tuta tsakiya. So duk abin da ke jami'ar SDP, ai da wani aka yi, a PD ai da wani aka yi. Amma saboda suna ne kace ba su yi ba.
Amma tambaya ta nan. To wannan leman nan ta lokacin kamar da alamar ita ce kuka ɗauko daga can.
Eh, leman idan ke tsammanin Eh to, amma da shine wallahi na manta, amma dai magana shine a nan da ake magana emblem da colors.
Da colors.
Eh, a nan wurin ake magana lema. Da ai ka san tsintsiya ce mu. Tsintsiya muka da za a yi.
Eh, tsintsiya ce.
Amma APP, MP, PPP lema ce. PPP. Amma dai da ka shine Eh, kaga to ba sai da ka
PPP lema ce. Kuma a ƙasanta taken naku ma shine canji.
Canji. A kware kware. To, da muka shine wannan da muka yi nan a Lagos din na wannan kwantoci haka. To na manta shine rere ko wancan abin lema ce ta MP, ta PPP ko kuma a naka na manta wallahi. Amma dai magana shine a naka yi kwamitoci na tsarin mulki, kalar jam'iyya da logo ɗin, emblem ɗin, ko a naka yi shi. Bayan zan Bola Ige fita.
To bari mu zo yanzu wani abu, kayan magana lokacin da ka baro kuka taso da Malam Abubakar Rimi kuka zo Abuja bayan kun yi mitin a gidan Malam Adamu Ciroma.
Aka ba?
Eh. Kuna zuwa aka kama ku. Malam Abubakar Rimi aka kai shi Ilori. Kai aka kai ka Maiduguri.
Maiduguri.
Hasashen waɗansu yanzu shine cewa duk kusan mutane da yawa da suke siyasa ta adawa ana takura musu. Musamman yanzu in ka duba yadda ake yi wa kamar su Malam Nasiru El-Rufai ko su Sowore. Me ra'ayinka kan wannan?
Mene hamayya? Ya fasara hamayya? Na son sani. Kana son abu, ina son sa. Ko? Abu ne gashi. Kana so, ina so. Najeriya ce. Kana so ka mulke ta, ina so mulke ta. Ko? Akan me zaga ina je tambaye ka. Na a wajen na ni da kai mu'amala shi kenan za mu aure mace, shi kenan sai shiga sama masallaci masallar ka biyu, in ce Allah saka same ta. Allah baka na matar, hauka nake yi. Al'ada shine ya zaka ce abokin hamayyarka ya maka addu'a. Ban gane ba. Ni da kai muna hamayya ko? Ka san abun, ina son na abun. Haka ne? Haka ne? Na shi kenan sai ƙyale kawai ka je kan kwanta ka je ka samu. Ko kuma zan ce kai, Allah ya ba su wani abun nan, Allah ya ba kaza kaza maka noma, Allah ya baka. Kai ne magana ce Allah ya kare su, Allah kai kaza kaza kaza, kai samu kaza kaza, Allah kuma shi zan wani addu'a ai. Amma akwai zan ƙarfin tsaya nan matsan buge ka baka sani ba. Ba ka gani?
Duk harka ce ta siyasa.
Haka ka gani ko? Saboda haka kana neman siyasa, kana hamayya ka ce wai shikenan komai sai zama daidai ya san ranka. Ai ba za ta yi ba. Sannan idan kana ma azaba, yanzu ai ba azaba. Ai yanzu ai wasa ake yi. Ka zama kai ne ko? Ai kana labari. Eh? Gashi da kai a kanka.
Sai a maka aski.
Sai a maka aski da kwalba.
Gaskiya ne.
Eh? Illa Ringim yana gidansa da magariba. An sa abinci, ana dafa abinci da magariba. Kaji ko an sa magariba. Dan sanda lokacin nan mai abin nan mai gajeren wando. Mai gajeren wando. Ya zo gidansa kan kekensa. Ya gida, "Salamu alaikum, mara kaza, Allah ya so, kaza, mara ina kaza, mara illa ina kaza, kaza, kaza." An san ce na zo kama ka ne ita. Na kama ne, laifin me ne? Ya ce keke na kaza to.
Ka hau keke, kana ka hau keke daga caji ofis, ka zo ka kan keken ka, ka zo gidan mutum kai sallama, ka ce ya zo, ya fito waje, ka ce ka zo kama shi, mai laifi? Wai ka sarke, ka sarke kenan. Daga nan ya ce to, ya ce zo mu je caji ofis, ya ce a bari je gida, ya ce a'a, ba shi gaba. Daga nan da ya tafi bai dawo sai wani shekara 2. Ɗansa da akwai ɗansa da ke akwai cikin wasa, a cikin matarsa ta cike daidai sai ya shekara 5 ne ya fara tsayawa, ya fara tafiya. Wannan fa zalunci ne, kaji ko? A wancan lokacin, kaji ko, matarka ba taka bace, kayanka ba naka ba ne. A wancan lokacin dan wulakanci da rashin ganin mai majar ɗan adam, idan doki mutu a ƙauye sai a kira mahauta a ce su binne shi. Ko ka manta? Haka ne ko?
Gaskiya ne.
Saboda shine ana ganin wato a lokacin shine a cikin al'adu, a cikin bayan Allah, ana cewa wani shine yana cikin kaskanci ga matsayinsa. Akwai mutum da aka zo aka sa bida ƙarfe a kusa kunnen su da wuta saboda su mutu. Dole gani duk shi da gani a Lagos a da, a nan a Jegule, ko a Itere, ko a Shagamu, ka gani ko wata gani a Kumasi, ko a can wajen Central Africa, ko a Mubi, ko ina, ko a Jos, duk Hausan da ke Jos, duk gudun NEPU ne, dukkan su gudun NEPU ne akan azaba.
Irin su Gambo Hawaja.
Fine. I mean, haka kurin zaka zo kawai sai a kama ka a ce shi na ka zagi sarki. A je ɗaure ka, a yi maka shari'a. Saboda haka yanzu akwai shagwaba ne, ai yanzu 'yan shagwaba ne, shagwaba ce yanzu. Gata ne da shagwaba, ka san ɗan gata, yaro ɗan gata, uwarsa da tana nuna ka, ta mai yana zuƙa, yana zuƙa, ba sai ƙoshi ba har zai na tumbuɗi. El Rufa'i, da an kama shi, da me shi ne? Dan mene ne? Ai dan PDP ne. Ko? Ya ce jami'ar ɓarayi ce. Ba ka faɗa ba? Duk wanda ke APC da wanda PDP ne a 2014, a ce PDP jami'ar ɓarayi ce. Yan Boko Haram ne, yan kaza kaza kaza, an zo ma sun abin nan an kawo an ci boggal ne, kaji kafirai ne, arna ne. Ni ina an ce min fasto, an ce min kirista. A matsayin na musulmi ko kai sai akwai wanda ƙarshen cin mutunci lokaci ne a ce ma kai kamar musulunci. So ɗaure, I mean, ai ya fi ɗaure, ai ya fi ɗaure ciwo ai. Ai ya fi, I mean, a ce maka ai dan kamar sai a ce a wannan nan martuna kar arne ba musulunci. Duk ba ai ba.
To bari mu karasa wannan.
No, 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 kaji ko? Saboda haka, kamar yanzu da kake ana matsa mutane kaza kaza, su masu matsa ne. Yan PDP ne suka kare PDP 2014, suka je APC. Akan biyan buƙata, san zuciya suka zazzage mu. Suka zo APC suka rusa, suka dawo, suka dawo, suka dawo. Saboda haka abin da suke ai sun yi mulkin. Ko sun yi mulkin ba? Sun yi adalci? Sun yi daidai? Ai ba sai ba. Saboda haka ni a gona kaji ko a yanzu ba a komai. Ba a kama karya, ba a wulakanci, domin shine wanda ya NEPU ya PRP, Aminu Kano fa, ka duba girmansa. Aka zo ce, aka zo gidansa, aka sa, aka jefa shi, bai biya haraji ba. Dan a wulaƙanta shi. Ba faɗa ba?
An yi.
Eh?
An yi.
Yanzu kana ganin daidai ne a zo a cikin Kano kaza dan ka a idan nuna a kunya, a kunya tashi. Ba faɗa ba?
An yi.
Fa me ba yi mana ba? Me ba yi mana ba? An yi an NEPA ɗaure su, a sa su a rijiya, su bar gidajensu su gudu, me ba yi musu ba? A suke da kwalba, me ba yi ba? A nan a Kano Ƙofar Kudu, nan sosai nake, sosai nake shara, sosai, nan Kano sosai, a Ƙofar Kudu. Idan an kaka, me laifin kaza kaza, NEPA ne. Wai NEPA shine laifin. Sai kuma kawai abin nan shekara 2. Saboda haka a yanzu mulki ake na siyasar zamani ta 'yanci, kai nan, kai nan, kai nan, kai nan, kai mulki, ka ci mutunci, ka wulaƙanta. So kai ma wannan, saboda haka masu yanzu 'yan talakawa ne da ka yanta. Su da APC, su na PDP, su na DPN, su na ADC, duk su ne, duk su 'yan talakawa shekara bai ba sun isa magana, duk ina yana. Amma zamani ya zo su ne manya a Najeriya, sun yi mulki, sun yi abin da suka dama. Ana cewa ana wulaƙanta su. Su je da su samu tarihi, sai mai wulakanci. Abin zai bisa cewa shi me cin mutunci da wulakanci a siyasa da kuma tsawa za su gani. Amin a da in za a zaɓe a jihar Kano, a nan Kano, Kano province, ya ɗauki mutum misali daga nan Kano a kai shi Gwaram. A je Gwaram a tara talakawa da tara talakawa ce musu, wannan wane, wannan mutumin nan shine ɗan wani jikan wane. Za a yi zaɓe na zuwa Kaduna ko Abuja. An roƙe shi, an roƙe saboda Allah ya yarda ya wakilce ku. Ya yarda ya muku alfarma.
Saboda haka ku masa godiya. Zaɓe za a yi fa. A kawo ne saboda Kano shine dan wani jikan wani dan ubansa sarki ne kaza kaza, ubansa sarki ne kaza, shine dan wani jikan wani kaza kaza kaza. Za a yi zaɓe a nan, za a yi muku zaɓe, za a samu wakilin ku. Amma an roƙe shi zo ya fice ku, an roƙe shi. To ya yi dai muku alfarma, ku yi musu godiya. Sannan a zo kwanta ce ranka ne, ashe kai ne wakilin mu kawai, ranka ne, godiya muke yi, godiya muke yi. Idan haka masu a ce fine, za a yi zaɓen nan da shida, kuma su murna ya ci. A su ranka ne, ashe zaɓen za a yi nan da shida, ka ji zaɓen nan muna kan murna. Ya ce ai ba komai, ai ba kaza na ba, ai ba komai kaza kaza. Haka ake fa. So wannan abu da ke shagwaba ce kawai, samun dama. Masu yi dama, 'ya'yan talakawa ne akan 'ya'yan talakawa, mulkin 'ya'yan talakawa, hurriya ce, kowa 'yantu. Bo ilimi ya zo ko ina, suna ABD, suna PDP, suna CPC, suna kaza kaza suke yawo akan son zuciya.
Ba ta aƙida.
Ina gida?
Babu.
Ka gama gida.
Babu.
To fine, saboda haka ka hau mukami kan son zuciya, ka kama ka karya. Ka samu ka zama Malam Bashir Sambo? Malam Bashir Sambo.
Ƙwarai da gaske.
Ka san mai rufe ba? Malamin na Barewa, malamin na Barewa, malamin na Barewa College a Zaria. Ai ka san mai masa. Me bai a Zaria ba? Lokacin da aka bai minista, AJ Senate, me yake musu? Sunan sumantu. Cewa shi abu ne kawai shine kawai ilimin sa ne ba shi wani mukamin. Saboda haka zo ce, ya zo ya ce wai sun ce ba su hanci, bai faɗa ba? Ai faɗa ko? A kawai jam'iyya ba ka nan. A raya ta, a yi campaign, jama'a su kaza kaza kaza, a zo a sa National Assembly. A yi maka alfarma mukami, ka je ka zage su? A'a. Ko bai ba? No, really. Saboda haka a yanzu duk abin da yake din da mai gana azabar da mai azabar duk tafi su da. Me bambancin Tinubu da El-Rufai? Me bambancin su? Me bambancin Tinubu da El-Rufai da Ribadu ne kawai ne, Ribadu kawai me? Eh? Lokacin ake abin da sannan na Obasanjo da Ribadu da El-Rufai da su mutum mutum bai, ai su ne manyan. Kuma su ne ne? Saboda haka yanayi da aka zo shine ba aƙida, ba manufa, shine biyan buƙata. Kuma yanayi shine 'ya'yan talakawa sun suna kan mukamin mulki, 'ya'yan talakawa. Ba magana justice, ba magana adalci, ba magana ƙa'ida, ba yakana, ba mu'amala, ba komai, sai biyan buƙata. So kai su, su.
To yanzu bari in dawo kafin mu ƙarashe wannan shiri. Akwai abin da ya faru kwanan nan. Kana babban birni, ina ne babban birni in ce Bamaina, mahaifarka.
Kwarai kuwa.
Eh?
Abin alfahari na.
Kwarai da gaske. To sai waɗansu masu neman takara a jam'iyyar PDP suka zo su gaishe ka kuma su nemi tubarraki. Ɗaya daga cikinsu shine Sheikh Pantami.
Na'am.
To, ka yi magana ta uba, ta jagora, wadda ta taɓa zuciyar mutane da yawa. Amma wasu suna hasashen cewa ai da ka yi musu wannan nasiha ba a gaban jama'a ba. Me za ka ce?
To, a kai kaji ko? Yanayin Najeriya yanzu ba ma irin arewa. Ba ka laɓa ba. Ba ka saurara ba. Ka ji ana faɗa sai ka ɗora kawai. Ai kaza, kaza, kaza. Ba ka sani ba kawai ka ji ana faɗa ka abu ka. Ko? Ka san ka kamar na minista. Aka zo aka ce wai na ce ba na son Bin Laden. Wannan kansa shi ma kansa na zunubi, ba na son Bin Laden. Ka tuna?
Na tuna.
Abin da faru shine a BBC, bana daga America, United Nations, ma daga America na zo. Dan BBC ta mai kiran ka da yanzu ga kun da daga United Nations kaza, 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 kaza. Me matsayin Najeriya kan Bin Laden? Ita tambaye ni. Kan bayan na ce, kaga, tambayar nan saboda mai jin rediyo sai baya so ya ji me ake faɗa, sai kawai fasararsa, fasararsa. Ta da hatsari na baka ansa. Amma magana shine zama shimfiɗa. Da haka ne. A wannan zuwan da muka je a United Nations America, A wurin nan akwai Larabawa, akwai Yahudawa, akwai Turawa, akwai baƙar fata, akwai kowane jinsi a duniya, akwai kowane addini a duniya, akwai shi a wannan wurin. Abin da aka yake a wannan wurin akan matsayin wannan wurin shine matsayin Najeriya. Bakar fa aka na faɗa fa. Ko da ne a wannan wurin da Larabawan da Yahudawan da suka da Turan da dukkan wanda muke wannan zauren.
Dukkan September 11.
Eh, kaji ko? Akwai magana cewa abin da ake a wannan wurin shine matsayin Najeriya, domin muna cikin United Nation. Aka zo aka fassara, aka ce na ce ba na sa Bin Laden. Sai ka ce wani sahabi, sai ka ce sahabi, ai na ce aka shi Bin Laden, ko ba gane ba? Aka zo Kano, aka ɗauko wata mota, wata J5, aka sa hotuna na jiki, ana zanga-zanga, aka zo ta wannan wurin aka ƙona ta. I mean, ana zanga-zanga a kan ana gina, amma kuma direban ya ɗauko mota ya zo nan wurin. Akwai hankali nan? Eh, na so mai motar, na so mai tsara, na so mai tsara abin duka, na so mai abin da faru, na so mai tsara abin. Ka gani ko? Saboda ka wajen hamayya siyasar Najeriya babu hankali, ba adalci. An dai za a kalli a ce mun Kirista kawai dan na PDP ko mai rage, domin an ce ka shine ka bar addinin Musulunci, a shari'a shine mai shari'a a kanka?
Kisa.
Fine. So mai faɗa ka sauke jama'a su bi su jefe ni, ai ba shi ne magana ba. Wato haka muke, wato a daurin, wato irin zalunci da tsakin addini. Saboda haka da shi ba zai zo na a hirar nan na shi mula ko na ce me ne ko kaza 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 a lokacin kaza kaza shi ce faru ce wata bai ku sau biyu ne kun zo kuna siyasar nan. Lokacin da je Gombe 1967 a railway, lokacin ba ka ba kai fanta ne. Lokacin da koma 1970 ina sai mai NTC a nan kamtin kai sa gwamna, kaji ko? Nake zuwa ko ina tun daga Maiduguri, lokacin ta North East zan yi zuwa tun daga Maiduguri, zan ta mota zo Yola, kaji kusa nan gadan nan ta daga Bama, kaji ko? Zo ta Pulka, kaji ko? Zo ta Mubi, zo ta Hong, zo ta Song, zo ta Mutum Biyu, zo nan gada a Haida Ferro, zo Adama, zo Jimeta, wuce daga nan in tafi nan in yi Mutum Biyu har Jalingo. Daga can Jalingo zo gaba shede na hau da mota miƙin je Gembu. Duk wannan wurin ne ke duba. A lokacin na je Maiduguri, na je Gombe 70 zuwa 72, lokacin ba fi shi ba, ba fi shi ba. Nace saboda haka ƙawata cin baka marayin siyasa cewa ga shi a siyasa shine akwai iri biyu. Akwai irin tamu, shine ta siyasar da yake ta kafa akan tsarin addinin Musulunci, shine adalci. Ilimi shine NEPU. Yan NEPU kaza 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 ne, wannan ne kaza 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 kaza, shi sarakuna kaza, sarakuna kaza suna cewa akwai kaza kaza. Wannan abin shi yasa ake su ba da kunya. Na ce no, ra'ayin mu nan shine mu akan gaske muke. Na ba ina wanda shi mutar nake ce fine. Bayan nan muka zo a Najeriya zan siyasa nan, amma akan san zuciya aka zo aka ce ba su jansa, aka ce ba kun ka Boko Haram ko aka ce PDP jami'ar nan har ma ce mata kafira. Ai bayani ne.
Kuma ya ce din.
Eh.
Gaskiya ne.
In ka duba amin yanayin bayanin a cikin babu cin fuska muka da wulakanci. Ina ga cewa wayar da muka sha a siyasa da kaza kaza shine so ka shirya wannan abu yana gaban ka. Eh, in zagi ne me, I mean, Kwankwaso bai zagi PDP ba? Eh, wai fi siyasa ba PDP ba? An ce ba ce PDP shegiyar uwa ba? An kai an mata ga ko shegiyar uwa ko?
Me kashe 'ya'yanta.
Ba fara ba? So ayan nata wani ta haifa, ta yi maka president, ta yi maka vice president, ta yi maka gwamna, ta yi maka minista, ta yi maka president, sannan ka ce wa shegiyar uwa. Dan dai kai dan baka dankali. Kuma a nahun Hausa idan an ce uwa, ai sai dai yabo biyo. Da an ce uwa sai dai yabo, zagi ba bi. Amma ce shegiyar uwa, wata ta haifi president, ta haifi vice president, ta haifi governors, ta haifi ministers, ta haifi kaza, duk a ce amma shegiya ce. Ba faɗa ba Najeriya? Akwai hankali nan? Akwai hankali wannan abu? Saboda haka kamar Najeriya akan san zuciyarsa kan biyan buƙata. Ai na ce fata kaza kaza kaza. Ko ina ba da tarihi ne akan wayar da muka sha a PDP. Kan PDP an yi NEPU, na gama an yi azar da kai. Kaza kaza. Amma shine da ya cewa inda shigo a yanzu rigima ce akan daidai da rashin daidai, akan adalci.
Sanin hakkin shugabanci, kare mana mutane lafiyarsu, kaza kaza kaza, wanda wuce a Najeriya yanzu. Kuma jam'iyyar da din ita rusa mu APC, kuma da muke ne, amma ka ce PDP, an ce PDP Boko Haram, PDP talauci, PDP arna, PDP alkafira, ba fara ba. Aka zo aka ba waliyi Buhari, ba ba shi ba, su waliyai din ba su ne waliyan ba. Ina muke yanzu? Ba na aka ba waliyi Tinubu, ina muke yanzu? Da mulkin PDP na APC ne fi amma da kuma masu wannan hayaniya ma ƙarya suke yi, ai PDP na da duk masu wannan hayaniya yara ne, ai ƙarya suke yi. Duk masu wannan hayaniya dukkan su ai ɗan PDP ne. Ai ƙarshen rashin mutunci da ƙarshen sanin mai hakkin haifuwa shine abin da ya karrama kamar ka zage shi. Ƙarshen rashin kishi, rashin sanin haƙƙi, rashin mutunci shine abin da ya karrama ka ka zage shi. A cikin zage PDP ta bani foreign minister a duniya, an san ne ta zo ta ban dama nan ne amana mutan Jigawa, na yi gwamna, ta ɗauke ni a Jigawa, ta karrama ni, ta nan zan zage ta.
Yanzu waye ɗan takarar gwamnan ku a Gombe?
Ah, Pantami ne ma.
Okay.
Yes, amma tun da PDP da shirki goyon baya, kuma dole zan yi, zai ci zaɓen, zan yi ko me zan yi. Shine shi wannan magana shine bayani nake akan rayuwar siyasar, rigimarta da yadda ake shan wayarta. Ah, akwai wani malami a Kano ake da cewa na haife shi, ake cewa ban da kunya na zagi Pantami. Sai ga shehu shi ma yana zagi mutane, shi ma malamin nan ko yana cewa kaza kaza, to a fatan ba za a yi shi ba. Mun haka ne ma a ce a kore daga musulunci ko a kore daga Izala. Amma shekaran jiya fa yake cewa na ci mutuncin Pantami, ban da kunya, yake fara wani ban da kunya fa, na haife shi ba wani yara.
Ai Wato wannan.
malami. Amma kuma sai ga jiya shi ma yana zagi cewa kaza kaza, ana kaza kaza, Pantami to ba zai Pantami ba, ko ba zan Pantami ba, an ƙi shi kaza kaza, in yi so a fure daga Izala, abin da kaza kaza, akwai daga musulunci kaza kaza kaza, ba za a yi shi din ba, in yi zama gwamna ya kashe ni, yake faɗa fa. Amma shekarar can ne yake zagi.
Allah ya sauke.
Amin.
To jama'a, kun ji yadda hirar tamu ta kasance, kamar yadda na ce kuma wannan ba hira ba ce, wannan nasiha ce musamman ga matasa, ga na baya, da 'ya'ya da jikoki, saboda tarbiyya ita ce tushen kowace al'umma. Kuma kamar yadda yayana, ɗan uwana, abokina Alhaji Sule Lamido ya ce, ita uwa ba a zaginta. Mu a al'ada da addinance a ƙasar Hausa ba mu taɓa jin wata kalma wadda ake kira shegiyar uwa ba. Waɗanda ke kafa kamara su ci mutunci, su ci fuska ma manya da shugabanni, da Allah a sake nazari. Wannan nasiha ce. A maimakon duk sauran abokan aiki na da suka taya ni muka kammala wannan shiri. Ranka ya daɗe, mun gode ƙwarai da gaske da ka ba mu wannan lokaci. Kamar yadda na ce, biyayya koyaushe da girmama na gaba. Ranka ya daɗe, mun gode ƙwarai da gaske.
To, na gode ƙwarai, na gode.
Thank you very much.
Na gode, na gode.
Thank you.